They're not killed by Sunni insurgents. They're mostly killed by Shia death squads who are ethnically cleansing Baghdad in a systematic campaign.
Da wulaƙanta mata, da yi musu fyaɗe, da wulaƙanta yara, da rusa masallatai. Da wulaƙanta ƙur'anai da keketa shi, a wani lokaci har da harbe shi. Kuma sojojin Amerika ba sa ɓoye cewa crusade suke yi, domin suna bayyana cross ɗinsu a fili a lokacin yakunkunansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimakon 'yan Shi'a su fito su bayyana damansu, sai suka fito suna alfaharin cewa ba don su ba da Amurkawa ba su yi nasara a yaƙin ba. Mataimakin shugaban ƙasar Iran mai suna Muhammad Ali Abtahi yana cewa ba don gudunmuwan da Iran ta ba da ba cikin yaƙi, da Amerika ba za su taɓa nasara a wurin rushe gwamnatin Taliban ba. Kuma wannan ita ce babban gudunmuwa na farko da Iran ta baiwa ƙasar Amerika na rushe gwamnatin Afghanistan, domin rushe gwamnatin ba zai taɓa yiwuwa ba ba tare da gudunmuwan ƙasar Iran ba.
در اولین کمک مؤثری
This was Iran's first major effort to help the United States to topple the Taliban and Al-Qaeda. This would have been impossible without Iran's help.
طالبان کار بسیار دشواری بود.
Mataimakin ministan harkoki da ƙasashen waje mai suna Mohsin Aminzadeh yana cewa mu a wurinmu makoman ƙasan Iran ba ta sha bamban da makoman ƙasan Afghanistan ba. Da yawa daga cikin manya-manyan mutanen ƙasan Iraki sun yi gudun hijira zuwa ƙasan Iran, saboda haka yanzu su za su dawo Iraki su zama shugabanni. Albarka ya kai ga Amerika da ta ɗanɗana masa Saddam kuɗansa, sannan ta jefa sa cikin kurkuku. Albarka ya kai ga Amerika da ta ɗanɗana ma da ta yi ma Maula Umar mari da ta kai shi cikin jojin tarihi, jojin da ba a san inda yake ba. Waɗannan ƙananan gumaka ne da suka kaskantar da jama'ansu, suka kwashe dukiyan Allah, suka mai da mutane bayi. Ya zama wajibi ga Amerika a matsayinta na ƙasan da ta fi kowanne ƙarfi ta yi maganin su, ta yi maganin waɗannan masu mulkin kama karya. Dole ne mai farin ciki, maimakon a ce muna zuwa Birtaniya muna neman yunwa mu, muna neman sadakansu, gara su mu kira su kawai su zo su 'yantar da mu daga waɗannan mutanen, daga waɗannan masu mulkin kama karya. Yanzu akwai 'yanci a ƙasan Iraki, akwai yalwa a cikin Iraki. Wanda bai taɓa mafarkin ya zama minista a Iraki ba, yanzu gashi ya zama minista ta hanyar zaɓuɓɓuka da aka yi na 'yanci. Mu ba mu san 'yanci ba, ba mu san demokaradiyya ba, sai da Amerika ta zo mana da shi. Ba mu san 'yanci ba a rayuwa.
في يوم من الأيام أن يصبح وزير، أصبح وزير بواسطة الانتخابات الحرة. نحن لم نعرف الديمقراطية إلا أن جاءت بها أمريكا رغما عن أنوفنا.
In ka so ka tambaye kanka cewa a cikin yaƙin da Amurka take yi da musulunci, me yasa ta je ƙasan Afghanistan ta yaƙi gwamnatin musulunci da ke ƙasan na Taliban, ta ruguza gwamnatin, sai ta ɗauko Ahmad Karzai, wanda cikakken ɗan Shi'a ne da yake biyayya ga ƙasan Iran, sai ta sanya shi a cikin ƙasar? Kana tunanin ƙasan Amurka ta yi hauka ne? Hakanan kuma ta je ƙasan Iraq ta kashe makudan kuɗi wurin ƙoƙarin kawar da gwamnatin Saddam Hussein. Bayan duk da ta gama, sai ta sake ɗauko wani cikakken ɗan Shi'a mai suna Nuri al-Maliki, sai ta ba shi ƙasan Iraki, ta damƙa Iraki ga hannun Iran, domin Nuri al-Maliki yana da cikakken biyayya ga ƙasan Iran. Sai ta tabbatar da gwamnatin Shi'a a waɗannan ƙasashen guda biyu. Anya kuwa babu makirci a ciki? Me yasa Amerika take ganin gwamnatin Sunna a matsayin barazana, amma ba ta ganin gwamnatin Shi'a a matsayin barazana gare ta? Akwai dai munafincin a ƙasa.
Kuma a yayin da suka fara zargin shugaban ƙasa da ɓata shi, mun aika da saƙonni ta cikin wayoyi da yanar gizo cewa tsagwaron ƙarya ne kawai ake masa, shi baya gaba da aƙidodin Yahudawa, sai dai ma yana ƙarfafar ra'ayoyin Imam Khomeini ne da sauran mutanen Iran na cewa suna girmama Yahudawa, suna kare mutuncin Yahudawa. In dai har ƙasan Iran ne, to zan faɗi abin da Rabbi Weiss ya faɗa ne kawai, dan na yadda da shi 100% akan cewa ƙasan Iran ta ci gaba da al'amuranta na yaɗa ma duniya cewa su ba sa gaba da Yahudawa kuma ba sa musu turjiya. Zargi ne kawai na ƙarya wanda wasu suke yaɗawa a cikin duniya cewa ƙasan Iran tana gaba da aƙidojin Yahudawa, cewa ƙasan Iran tana gaba da ƙirƙiran ƙasan Yahudawa. Ahmadinejad shi ne shugaban ƙasar Iran. A kafofin watsa labarai shi ne ya fi kowa saɓani da Amurka da Yahudawa. Da akwai yadda za su yi da shi, da tuni sun kau da shi. Amma kafofin watsa labarai suna nuna gagararre ne, kuma ya tandare musu, sun rasa yadda za su yi da shi. Amma haƙiƙanin al'amarin ba haka yake ba, domin babu wani shugaban ƙasa da yake sa'insa da Amurka ko kuma yake sa'insa da Yahudawa da yake iya shiga ƙasan Amurka ya fita a lokacin da ya ga dama. Amma Ahmadinejad sau da yawa yakan je ƙasan Amurka, yakan je tarurrukan da suke gayyatansa. Kai hasali ma har kyautan girmamawa ƙungiyar Yahudawa na duniya suka bashi, suka ce sun bashi kyautan ne sakamakon ƙauna da karamci da girmamawa da yake nuna ma Yahudawan duniya da sauran jama'a.
God bless President Ahmadinejad. We bless the president with all the blessings. We would like to read the inscription. May this gift be a token of gratitude for the sweetness and love you have extended to Jews and all mankind. On behalf of World Torah Jewry, presented by Neturei Karta International, New York, USA.
A ƙarshe dai, Ahmadinejad ɗan ƙungiyar masoniya ne, ƙungiyar matsafa, masu shan jini, masu yanka mutane, masu aikata luwaɗi, masu zuwa ma mata ta dubura, masu aikata dukkan shaiɗanci domin neman kusanci zuwa ga shaiɗan, masu bautan shaiɗan. Su kuma 'yan ƙungiyar sukan kai jinjina zuwa ga shaiɗan, ko kuma sukan ayyana kansu ga sauran 'yan uwansu ta hanyar amfani da hannu. Za ga sun sanya hannunsu kamar haka, suna riya cewa alamu ne na ƙahon shaiɗan ko kuma hannun shaiɗan. Za ka ga sau da yawa mabiya ƙungiyar kamar su Bush da su Clinton da su Papa Roma
da su Yasir Arafat da su Ahmadinejad ɗin.
Da yawan gaske suna ɗaga hannu, ishara ne zuwa ga suna ma shaiɗan hidima ne. Ƙahon shaiɗan ne alaman hannun nasu guda biyu. Ga sunan. Su wannan ƙungiya